Yanzu-yanzu rahotanni sun nuna cewa makiyaya 30 da shanu 322 sun ɓace a Anambra. Ƙungiyar makiyaya shanu a Najeriya, Miyetti Allah MACBAN, ta kai kuka wajen hukumar 'yan sanda kan yawan kisan da ake yi wa Fulani a jihar Anambra. Ƙungiyar MACBAN ta ce hare-haren da ake kai wa Fulani makiyaya a jihar Anambra ya fara wuce gona da iri. Jaridar Vanguard ta rahoto cewa Miyetti Allah ta ambaci wasu ƙananan hukumomi huɗu da waɗannan hare-hare suka fi aukuwa a cikinsu. Kuma waɗannan ƙananan hukumomi sun haɗa da ƙaramar hukumar Ayamelum, Anambra ta Gabas, Orumba South da Dunukofia. Shugabannin Miyetti Allah sun kai kukansu ofishin mataimakin Sufeto Janar na 'yan sanda a Abuja. A wasiƙar, shugaban yankin Kudu maso Yamma Gidado Siddiƙi ya rattafa hannu ya ce an yi rashin rayuka a waɗannan hare-hare. Kuma ya ƙara da cewa yanzu haka Fulani makiyaya 30 sun ɓace kuma an nemi shanu sama da 322 an rasa. Rayukan mambobin MACBAN, a cewarsa, na cikin haɗari a wuraren nan, saboda haka muna kiran taimako daga gare ku domin daƙile asarar rayuka da dukiya. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano ya nuna goyon bayansa akan amfani da ƙarfi da kuma tattaunawa da 'yan fashin daji da ke kisa da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Gandujen ya jaddada cewa zama a tattauna da tubabbun 'yan fashi na da mahimmanci, musamman ga mutanen da aka yi garkuwa da 'yan uwansu. Gwamnan ya bayyana hakan ne a wata hira da sashen Hausa na BBC a ranar Juma'a 19 ga watan Maris.